Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran kamar yadda suke. Mayakan Houthis da ke Yemen sun ce sun shiga a gwamnatance cikin yaƙin Iran da Isra'ila da Amurka, inda suka ta ɗauki ba daɗi suka yi ta jefan rokoki zuwa cikin Isra'ila ba tare da kakkautawa ba, inda suka ce wannan yaƙin tamu ce baki ɗaya, duk inda ta shafi Iran to ta shafe mu, saboda haka za mu yi duk mai yiwuwa mu goyon bayan Iran a duk inda ta shi.
A Houthi official declared, operations will continue until the aggression stops. That matters for one reason. This is no longer just
Saboda haka suka dinga jefa rokoki da manya-manyan makamai da jirage marasa matuƙa cikin Isra'ila, inda hakan ya fusata Isra'ilawa sosai da sosai, inda kuma suka ce wannan su mataɓi ne, tunda har aka fara wannan yaƙi ba su ce komai ba sai yanzu tunda sun shiga a gwamnatance. A nan kuma mayaƙan da Iran da ke gabar tekun Hormuz sun kona jirgin dakon mai na Taiwan, inda suka ce ya tsallake iyaka kuma ya tsallake jan layi, inda suka kakkaɓo shi suka kona shi ma baki ɗaya. A nan kuma shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ne ya kai ziyara gani da ido inda hare-haren Iran ɗin ke, inda farmakin Iran ɗin ke rusawa da lalatawa, inda ya jaddada cewa makaman Isra'ila, makaman Iran na barna ga gidajen mutane da fararen hula a nan Isra'ila, inda kuma ya kara da cewa Amurka da Isra'ila na iyakacin iyawarsu domin kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu, inda ya ce wannan ba abin da za a tada hankali ba ne, domin kuwa harin yana kan abin da ya ce ba za su lamunta ba, ce kuma za su yi iyakacin duk mai yiwuwa da shi da Donald Trump akan yi wa Jamhuriyar Musulunci kawo ƙarshen gwamnatin sama baki ɗaya, na kuma jaddada cewa Isra'ila da Amurka za su kare kowa da ma yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Ya kuma jaddada cewa Isra'ila ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta yi duk mai yiwuwa domin kare muradanta da Amurka a Gabas ta Tsakiya, inda ya kara cewa harkar tsaro ya rataya kan shugabanni ne, da kuma yadda shugaba Donald Trump ke kakaba wa Isra'ilar Iran ɗin sharaɗai kan makamashin nukiliyar ta, da kuma inda ta ce ba za ta bari Amurka ta Isra'ila ya kaddamar da shirinta na nukiliya ba, sai dai a sake wani. Amma kuma duk da haka Iran ta ce ba za ta iya lamunta hakan ba matuƙar Isra'ila za ta dinga tsokano faɗa a Gabas ta Tsakiya, da kuma ita ma Isra'ila ba za ta daina kera manyan makamanta irin ballistic missiles da kuma manya-manyan hatsabibban ba, inda wannan harin na Iran ya kashe ɗaruruwan mutane da kuma jikkata dubban mutane, inda kuma magidanta da yawa suna kokawa kan wannan hare-haren, inda Amurka da kanta ta ji cewa lalle Isra'ila tana jin jiki, amma kuma za ta yi duk mai yiwuwa su dinga kare muradanta a Gabas ta Tsakiya, inda Donald Trump ya ce wannan harin za su kara ƙaimi ne akan Iran domin matsawa Iran matsin lamba kan ta mika wuya cikin gaggawa ba tare da an yi la'akari da wanda aka ci masa a yaƙin ba. Ya ce dole ne Isra'ila, dole ne Iran ta mika wuya saboda yawan hare-hare da kuma kare kai daga inda hare-haren yake zuwa masa da kuma kashe shugabanninsu. Inda shi kuma Donald Trump ya kara da cewa babu abin da zai fito kawo ƙarshen wannan yaƙin in ba dai Isra'ila Iran ɗin ta mika wuya ba, saboda da kuma wanke hannunta soso da sabulu akan mashigar ta Hormuz, inda shi can shugaban Netanyahu ya kuma cewa Isra'ila ma za ta yi duk ƙoƙarin da za ta yi domin kare wannan mashiga ta Hormuz domin ya zama free, kowa zai iya wucewa a cewar su, inda shugaban Iran ɗin ya ce wannan ba fa zai yiwu ba saboda ba mai iyaka da wannan Hormuz ɗin sai dai su, saboda wannan Hormuz ɗin tasu ce, inda shi Netanyahu ya kuma cewa za su kare muradan Amurka a Gabas ta Tsakiya, duk da dai ita kanta ma Amurka ce take kare ta, ba wai ita take kare Amurka ba, inda Iran ɗin take lalata dukkanin abubuwa da kuma dukiyoyin Iran ɗin a Amurka a Gabas ta Tsakiya. Ya kuma ƙara da cewa duk abin da Amurka take so, to haka su ma suke so, musamman shi Donald Trump ya ce yana buƙatar Isra'ila, Iran ɗin ta miƙa wuya ne da kuma tura makamai a uranium ɗinta na makamashin nukiliya ga wata ƙasa, inda ta ce wannan sharaɗai ne wanda dole ne ta cika duk da yawan hare-hare da ake kaiwa da kuma yaƙin bai tsaya ba. Ya ce wannan dole ne idan har Isra'ila, Iran tana so ta tsagaita yaki na wata ɗaya, ya ce to dole ne ta yi wa'annan abubuwa guda 15 da ta gindaya, ko kuma a ci gaba da lugudan wuta, inda duk da lugudan wuta da ake ta yi, Iran bata ce komai ba, sai dai ita ma ta zo da shi nata sharaɗai, inda ta ce wannan sharaɗan nata dole ne su ma a cika su ba tare da ɗaga biro kan kowanne ba. Ya ce dole ne a jawo kowanne layi, a jawo kowanne layi, domin ita ma muradanta suna da muhimmanci, domin idan ba a girmama muradanta ba, to babu abin da zai kawo ƙarshen wannan yaƙin, sai dai a ci gaba, saboda mu ma a shirye muke domin wannan Hormuz ɗin tamu ce, ba za mu bar wa kowace ƙasa ta shiga wannan mashiga ta Hormuz ba sai mun ƙona ta.